Ga bakin wannan shafi, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora su. Mun Wannan shine Mijinki a Tafin Hannunta kashi na uku.
Ki riga kin yi wannan saken, amma yau ko da kina yin wannan abin ya hango wata ne, ya riga ya san eh kiya ba daga baya ba ne, ita ta ba shi kalan nata, ke ma ki zo ki ba shi kalan naki. Wallahi idan ba ta yi wasa ba, yana gama soyayyen amarki da ita ta ɗauki watanni, sai kin fita daraja, sai kin fita daraja. Don haka dole ne mu gyara, dole ne mu rinka gyara kanmu, mu rinka kula da kanmu, mu rinka yin abubuwan da suka kamata. In ba haka ba, mu ne kullum muke cikin wahala, mu ne kullum za a rinka wulakantawa, mu ne kullum za mu rinka zuwa muna kawo complain, mijina bai min kaza, mijina bai min kaza, mijina bai min kaza. Kullum mu ne mun cikin kai kara. Bayan in kin duba za ki gani rayuwar auren ki cike yake da matsaloli, cike yake da abubuwan gyara. Don haka ki gyara ki gani, saboda mata da yawa na gani waɗanda za su zo su kawo complain akan abu kaza da kaza da kaza. Amma idan kika yi musu gyara, kika ce su je su gyara, sai ki gani sun samu. Mata da yawa zaka suna kawo kuka akan wani namiji baya kusantan su, ko baya son sa ya kasance tare da su, ko baya jin sa a jiki. Sai in ce to ke kina jin shi a jiki? Ke kina jawo shi jikinki? Kina nuna mishi kina son ki kasance da shi? Kina so ki nuna mishi kina so ki kasance da shi? Ba kya nuna mishi, baya wasa da ke, ke kina tsokanan shi? Kin kuma san yadda ake tsokana? So akwai abubuwa da yawa da wallahi mu ne laifinmu, ba za mu koya ba, ba za mu tambayi wannan kusa da mu ya nuna mana yadda ake yi ba. Kullum mu muna nan muna kunshe da jahilcin mu, muna nan muna kunshe da duhun kanmu, shi yasa ba za mu gyaru ba. Shi yasa yanzu ake cewa mazan Hausawa yanzu suna neman yan kudu, suna neman yan waye, yanzu lalaci da iskanci yawa da mazan mutane. Kuma duk ba komai ba ne, mu matan na gidan ne muka kasa wannan. Saboda akwai wadda zaka rinka ganin in an yi irin wa'annan maganganun sai ta rinka cewa ai ni babu abin da bana wa mijina, amma kuma yana yin kaza, yana yin kaza. Eh, wata babu abin da bata mishin yana yin kaza, za a iya cewa wannan an jarabe ta ne. Amma akwai wata ita tana ganin ta kware a komai ne, amma inda har zama ta baki labarin abubuwan da take mai, sai ki gani bata san komanta ba, amma ita tana ganin ta iya. To mafiya yawan mu haka ne, kuma ba ma duba, ba ma research. Gara ma yanzu ana samun WhatsApp group da suke dan wayar da kan mata da sauransu, amma mu da a haka muke, ba ma research, ba ma duba abin da za mu enhance sex life ɗinmu, ba ma duba abin da za mu enhance rayuwar auren mu. Kawai dai muna yin duk abin da muka ga dama ne, muna ganin kuma daidai muke yi. To shi kuma namiji in yana nan yana ganin ki yanda kike, wata tana nan tana fara nuna miki kankanin abu kawai sai ta ɗauki hankalin shi. Wata watakila yanzu yana so matar shi ta rinka mai wasa da dariya, ke kuma ba kya mai wasa da dariya. To yana nan yana dubawa, sai kiga kawai wannan dan wasa dariyan da wannan take mishi ta wannan chatting din, ke kiga yana dariya yana murmushi, ashe da shi ta ɗauki hankalin shi, ke kuma baki fahimta ba. Sannan a kullum zaka ji mace tana cewa, wata ma in namiji ya zo neman ta ko wani abu, zaka tana cewa wai abinci ne, ni ka ishe ni wani, shin abinci ne wannan? To ya fi abinci. Su kuma wa'innan matan sun riga sun fahimci cewa ya fi abincin, shi sa kuma suke ba su abincin fiye ma da abincin da suke ci. So da sun riga sun fahimci cewa namiji ba zai iya rayuwa saboda sai da wannan ba, sun riga sun fahimci cewa sai suna mishi wannan za su samu soyayyar shi da sauran su, kuma shi sa suke yi din, suke jawo hankalin shi yanda eh zai so sun, yanda kuma zai bibiye su. Sannan wa'ina duk abubuwan da suke mai, su sa kaza, su yi kaza, su yi kaza, su lakata kaza, ko kuma a'a su sha kaza, duk wani abubuwan da suke da shi suke sake jawo hankalin shi da shi, suke sake jawo hankalin shi. Gashi suna bashi a duk lokacin da yake so, in ya kira su ba su damuwa, ko da wani lokacin ne kawai za su bashi. Su kuma matan banza ba sa wannan. Da haka idan har kina so ku daidaita da shi, ke ma sai kin zama kamar su. Ki ɗauki wannan abin kamar abinci, abinci ne da kuma zaki rinka serving ɗin namiji, kamar yadda kike ɗauko abincin gidanki ki bashi wannan, ki bashi wannan, ki bashi wannan, haka nan shi ma wannan abin zaki ɗauka ki bashi. Saboda mene? Yana da buƙatan shi, kuma shine abincin da zaki bashi da yafi mishi kowane abinci daɗi. Shi yasa idan kika kuskure a wannan gurin sai ki iya samun matsala da shi. Don haka duk wa'innan tunanin wanda matan Hausawa suke yi, ki fito da kanki daga ciki. In kuka lura yadda Larabawa suke soyayyan su, sai abin ya rinka baku mamaki, irin yadda mazan su suke protecting nasu, suke son su. Duk wani abin attracting namiji, duk wani abin da za su jawo hankalin namiji suna yin shi, duk wani abin da za su sa namiji ya ji kamshi ya so su sun iya, duk yadda za su sa namiji ya ƙaunace su ya jawo su jikin sun iya.
To mu ko matan Hausawa a kullum muna nuna kunya, ba a soyayya a kunya, Allah ya sani, ai ba a kunya a soyayya. Eh, akwai wuraren da zaki kunya, akwai wuraren da zaki nuna mishi kina da kunya, saboda kunya yana daga cikin imani, amma akwai wuraren da kawai kin san yin ma kunya a gurin is useless. Saboda daga lokacin da kina kwanciya da namiji, duk kuma wani kunya tsakaninki da shi ya kau. Akwai inda zaki nuna mishi ke mace ce mai kunya, wanda yana da kyau, amma akwai guraren da zaki nuna mishi soyayya, wannan ba kunya ba ne, soyayya ki ne kike nuna mishi. Idan har kina amfani da kunyan ki gurin inda ya kamata ki nuna mishi soyayyan ki, to kina cutar da kanki ne, kina cutar da shi, saboda shi ba zai taɓa fahimta haka ba. Da haka kunyan ki ki ajiye shi ne, akwai inda ake nuna mishi kunya wanda ma zaki iya jawo soyayyar shi da wannan kunya, amma akwai kuma wurin da kawai an riga kawai an wuce wannan lokacin ne. Da haka sai kin bi a hankali, sai kin san me kike yi, sai kuma kin kula sosai. Sannan kuma mu mata a kullum muna ɗaukan excuse muna bayarwa akan in ya zo kwanciya da ke, a'a ni na gaji, in ya zo yi kaza ni na gaji. Wata ma wai har tana da lokaci, tana da guri, tana da irin yanayin da sai a wannan lokacin ne zai kwanta ita. Su kuma matan banza ba haka ba ne. Zai iya yi a falo za su bashi, zai iya yi a uwaɗaka za su bashi, zai iya yi a toilet za su bashi, zai iya yi a kitchen za su bashi, duk lokacin da ya zo yake buƙata kawai za su bashi, za su bashi. Wanda kuma haka yana da muhimmanci, kar namiji ya zo ya dawo miki da shauki, ya dawo miki da alamun yana masifar sha'awar ki, yana so yayi, yana cikin shauƙin abin, ke kuma kawai sai ki gwasale shi da wasu excuses wanda kawai hankali ma ba zai ɗauka ba. In ma za ki gwasale shi, to kar ki gwasale shi ko ki hana shi ko ki nuna mishi ke ba kya son ki, musamman in ya zo miki da niyyar ko da zafin sanyin abin. Saboda a lokacin ne kuma za ki yi amfani da duka makaman soyayyanki, saboda ya zo miki da shauƙin abin. Shi kuma sai ki amfani da duka soyayyan da kike da shi ki jawo hankalin ki sa shi ya ji daɗin abin. To amma in ya zo miki da wannan abin yana so ya miki, kuma kawai sai kika gwale shi, kika gwasale shi, kika nuna mishi kai wannan abin ma kaza ne, kawai sai kiga kamar kin kashe mishi gwiwa ne. Wanda kuma wannan yana matuƙar sa namiji ya tsani mace, saboda lokacin da ya zo yake tsananin buƙata, ya auro ki ne ki rinka biya mishi wannan buƙatar, lokacin da kika zo mai da wannan tsananin buƙatar sai ki rinka kawo mishi wani wai ki ce menene da rana ne ke baki so wai ayi da rana, ko wata ta ce da haske ne kar a yi wurin haske, ko wata ta ce in a falo ne ita ba za ta yi a falo ba sai an shiga ɗaki an shiga farko, kowa dai da nata excuses din wanda is wrong. Cikin gidanku ne, farfajiyanku ne, to ina ne me yasa zaki rinka mishi wasu ka'ije ka'ije, sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Dan haka irin wa'annan abubuwan yana da matuƙar muhimmanci mu rinka kulawa da su. Su matan banza ba sa damuwa, namiji wani wata ma tana jinin al'ada, amma da yake karuwai ne za ta iya cewa ya zo yayi. Kun gane wato yadda suka ɗauki abin serious kenan, su ba su so su disappointing customer su. Amma ke da yake mijinki ne, ke kullun cikin disappointing nashi kike, duk lokacin da ya zo yake nuna yana so, lokacin ne zaki kawo mishi abin da zai bata mai rai, ko kuma lokacin da ya zo da shauƙin ki da son yayi, lokacin da zaki fara ce mishi ai kin tambaye shi kuɗin anko bai baki ba, lokacin da zaki fara ce mishi kin ce mishi ai zai baki kuɗin kaza bai baki ba, ko kuma ya ce zai miki kaza bai miki ba, ko kuma kina son ki tambaye shi wani alfarmar wani abu, sai lokacin da ya zo miki da wannan shauƙin, ya zo miki da wannan. Dan Allah wannan all modern yayi ne. Idan har yanzu akwai matan da suke wannan, to su daina. A ce lokacin da mijinki ya zo yake so ya biya bukatun shi ne, wai lokacin ne zaki fara fito mishi da wasu bukatun ki. Ya kamata mata mu makan mu faɗa. Ya kamata mata mu makan mu faɗa, wannan yayi an riga an wuce shi. Su matan banza yanzu duk yanda za su ɗauki hankalin namiji, duk lokacin da ya ce yana so, ko a falo, ko a ɗaki, ko a bayi, ko a kicin, inda suka ya ce za su bashi. Sannan za su yi mai duk irin style ɗin duniya da yake so. Za su yi mishi, za su koyo style, za su je su karanto style, su iya su koya, su zo su yi mishi duk wani style ɗin duniya. Tunda style yakan sa namiji ya rinka shauƙin mace, saboda a kullum tana fito mishi da sababbin abubuwa. In yayi yana ta yi da wannan style ɗin da wannan style ɗin, tana ganin ya kamata a ce ya tana, sai ta yi ƙoƙari ta nemo wani style in ma shi bai nemo ba. Ta rinka nuna mishi ita mace da take upgrading kanta, ba kullum yanda ya santa a bara da bana ba, har yanzu haka take, kuma ba ta da niyyar canzawa. Wata kuma babu abin ta nema ta rasa, in wata ta ce mijinta ya tauye ta, wata in kika duba babu abin da mijinta ya tauye ta, amma ba za ta taɓa yin abin da ya kamata ba. Duk wani abin da zai sa ya ji shi kamar namiji ba za ta iya yin shi ba. Da haka idan har mata ba mu dawo da wannan mentality Hausa Fulani da wannan mentalitin 'yan arewan da wai ba za a tsaya a yi abubuwa yadda ya kamata ba, to ko kullum mu ne ko cikin wulakanci. Saboda mazan ba kaman da ba ne. Yanzu yadda kike tunani iyayenki kakanninki suna tunani, wallahi mazan yanzu ba tunani suke ba. Wani namijin ma ya gama zinace zinace kafin ya aure ki.
To ki gaya min yadda za a yi baki zo kin zama mishi kamar wa'innan matan banzan ba. Ki gaya min yadda za a yi ku daidaita. Shi yasa sai kiga ko bayan ya aure ki, wata ma ki gani satin da ya aure ki wai yana bibiyan matan banza. Saboda menene? Ya ga ke local ce. Ya ga ke local ce. Ni ba zan tsaya a wannan saboda gaskiya wannan ma da nake yi, wallahi Allah kaɗai ya san yadda na rufe idona nake wannan magana. Ba zan tsaya ina gaya wai mata yadda za su rinka kwanciya namiji ba. Ni ban ɗauki wannan iskancin na ɗaura ma kaina ba. Ba zan taɓa yin wannan audio ba. Amma ina son dai mata su san da cewa akwai ƴan uwansu matan aure ma da za su iya tambayan su. Wance dan Allah ni ina son ki koya min wasu abubuwan wanda zan amfana. To mu mata kullum kuma mun daura mu kanmu girman kai. Akwai abubuwan da kin san kina samun issues da miji, kin yi macen aure wanda kike ganin zaki iya yin magana da ita. Sai ki ta baki shawara. Amma mu mata duk ba mu damu da wannan ko muna ganin yadda muke jiya yau haka muke nan, tun da ya aure ki nan abin da ya san ki da shin nan shine kadai kika iya, kuma har gobe kika iya, kin mai haihuwa biyar ko shida. Sannan in zai ce zai ƙara aure kin fi kowa hauka. Sannan in ya ce in yana neman matan banza kin fi kowa hauka. Mafiya yawan mazan yanzu wasu ba suna faɗawa kai neman mata ne ba wai dan suna so ba, sai dan sun rasa abin da suke so a gurin matansu. Sai wa'innan matan banza su yi amfani da ɗan ƙaramin abu sai su jawo hankalin mijinki. Sai su jawo hankalin mijinki, kuma haka ne. Sai su jawo hankalin mijinki. To amma mun kullum ba ma dubawa bari mu gyara, ba ma dubawa bari mu yi abin da za mu ɗauko hankalinsu. Don haka fa sai mun gyara.
A nan za mu dakata, da fatan za ku biyo mu a Mijinki a Tafin Hannunta kashi na huɗu. Mun gode.